Bismillahirrahmanirrahim. Uƙubar uwa. Babi na 7. Kar ku manta da like, comments and gode. Ya ɗaga Munir ya ce, "Mu je." Wucewa ya da shi har zuwa ɗakin, ya zaunar da shi kan gado. Ya zauna gefen shi ya ce, "Gaya min me ya faru." To nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Bai ma baban shi ƙarya ba. Ya faɗi masa dukkan abin da ya faru. Baba ya haɗe fuska ya ce, "Yaushe ka da mara kunya Munir ban sani ba? Kalli ciwon da yake jikinka da sister ɗinka saboda kai. Me yasa da tana ce maka ba mamanka haƙuri kaɗi?" Fashewa da kuka ya ɗaura kanshi a kafaɗan baba. Jikin baba ya sanyi. Munir ƙaramin yaro ne. Yara always make the kind of mistake. Kada ki yaro, za ka ga yaro har a zuciyar shi zai dinga ce maman Allah ya isa. So anything da Munir ya faɗi ba wai he mean it ba ne, it's just anger. Beside ma a gaban mom ya faɗi. Kamata yadda ta ji ba a gabanta ya faɗi ba. Kamata yadda ta ji da ta ma yi tafiyanta, ba sai ta nuna ta ji ba, tunda ba a gabanta ya faɗi maganan ba. But still, baba sai ya shiga mai faɗa calmly ya ce, "Har na girma gwaggo na duka na, saboda tana Kano ne gidan babban za su zo next week sallah za ka gani. Amma ban taɓa ji dama ba ita ne mahaifiyata ba. Na sani mahaifiyarku tana da fushi. Amma tana so ta ɗaura ku a hanyar daidai ne. Ba ka so ka zama best doctor kamar yayanku Mustapha eh? Dan ta mare ka gaban ƙannenka sai mene? Ba ƙannenka ba ne? Su ma idan ya kama za ta casa su a gabanka. Ka san mamanka tana da fushi da zafi. But she is very sweet. She can give you anything you want. Don't ever make that mistake, kaji? Kar ka ƙara maimaitawa." Yana mai kai yayi baba ya ce, "First thing tomorrow morning, go and apologize, okay? Ka je ka bata haƙuri." Yana mai kai yayi baba ya ce, "Kwanta, an jima ka tashi sai kai sallah ka huta yanzu." Ya zauna kusa da shi yana shafa kanshi. Yaron sai sauƙi ajiyan zuciya yake. Bacci ya gaba da shi. Sai da amma ta sa ta canja kaya ta kwanta kan gado. Sannan ta kashe musu wuta ta fita. Shiru Asmu ta yi, gabanta sai faɗuwa kawai yake. Yau ta ɓata ma mom rai. Ta rasa inda za ta sa kanta. Har 1 na dare ta kasa bacci. Tana jin mai sharin kowa. Tashi zaune ta yi a hankali. Sai kuma ta miƙe tana tafiya a hankali. Ta yi wajen ƙofa ta buɗe. Ta fita, da ƙyar take tafiya. Har zuwa ƙofar ɗakin mom. Ta buɗe ta shiga, babu kowa a falon. Gabanta sai faɗi yake. Har zuwa gaban bedroom na mom da yake a rufe. Ta yi knocking, ta ma kasa sallama. Jikinta ya fara rawa. Strictly mom ta ce, "Who is there? Waye a nan?" Kasa faɗin ita ne, 'cause ta san mom za ta kore ta. Sai kawai ta buɗe ƙofa. Mom na zaune kan dadduma da hijabi a jikinta da carbi. Ta zuba mata idanunta da babu glass a cikinsu saboda dare. Gaban Asman ya faɗi sosai, ta sa ƙafa za ta shigo ɗakin. Mom ta ce, "Kada ki kuskura ki shigo ɗakin nan da ƙafafuwanki." Sai kawai Asma ta zube a wajen ƙofar ta yi kneeling, ta rushe da kuka sosai. Ba na wasa ba, ta ce, "Mom, ki yi haƙuri." Wani kallo mom ta mata ta ce, "Kada ki kuskura ki sake kira na mom. Call me Salima. Zai fi. Kina ƙoƙarin ki nuna min kin fi ni son mu ne? Ke ga ki big sister. I keep telling you ki tashi daga gabana. Kin ƙi. Waye ke Husna? Guda nawa kike? Yaushe na daina miki wanka? Yaushe kika fara ƙirji da har zaki challenging ɗina? Okay, now you have everything da nake da shi. Ke ma kin isa ki da ni, right?" Girgiza kai kawai Asma take tana kuka. A sanyaye ta ce, "Ki yi haƙuri mom, wallahi ba zan ƙara ba. I will never challenge you. Ke ne mamana. I will always do as you tell me. Ba na so ki daki Munir ne sai sa na kare shi. I will never challenge you. Duk ran da zan yi ma Allah ya kashe ni. Wani murmushi mom ta yi irin wanda ke sa yaro zawo ta ce, Asmi kenan, alhamdulillah. Ina da wasu 'ya'yan masu yi min biyayya da jin maganata. Dan ke da Munir kun ƙi ni. Babu komai. Ai dama Bahaushe ya ce haihuwa da yawa na da rana. Ku je da ke da shi. Na bar wa kishiyata ku. Daman ai ita kuke so. Baki taɓa fita baki je kin mata sallama ba. Most of the time she know your needs. Kafin ni uwarki na sani. So tashi ki je, na yafe ki. Na yafe ɗan uwanki ma. Na bar mata ta haɗa ta riƙe. Wani irin kuka Asma take kamar ta gama kaɗewa a duniya. Za ta yi magana cikin kuka mom ta ce, "Ke." Haɗiye maganan ta yi. Mom ta nuna kanta tana buga ƙirjinta ta ce, "Ban haifi ɗa ko ‘yar da za ta ja da ni ba. My relationship da abin da cikina ya haifa is na ce ki yi, ko kina so ko ba kya so. Na ce kar ki yi, kar ki yi, ko kina so ko ba kya so. You could not maintain that. Kin min girman kai. Kin min gardama. Da haka ki je, na yafe ki." Yanda Asmi ke kuka, idan wani na wajen zai iya taya ta saboda ban tausayi. Mom ta ce, "Kin ba shi listening ear saboda ke ma ina forcing naki ki yi karatu. Kin ba shi listening ear saboda indirectly he saying everything da ke zuciyanki. Na tsaya a kanki. Kin yi school, na sa kin yi law. Na yi making sure kin yi graduating the first class. Yanzu kuma I'm grooming you toward law school da za ki tafi. So ke ma na takura miki ko?" Girgiza kai Asmi ta yi, ta kasa magana saboda kuka. Mom ta ce, "No, no, no, speak up. A yanzu dukkan kun samu freedom. Kuna iya gaya min ko me kuke so." Tell me, Mom, ban so na gaje ki. Ki faɗa min ina takura ki. Ki gaya min, Mom, bana so na zama lauya. Tursasa ni kawai kike. Baki Asma ta buɗe za ta yi magana mom ta ce. Mom ta nuna ta da yatsa ta ce, "Kul." Cikin kausassan murya ta ce, "Stand up. Ki bar gurin nan. Daga yau kan na ƙara ganin ki ko da a falo na ne. Kada ki ƙara shigo min side ɗina. Kada ki ƙara shigo min side ɗina. Ki je wajen uwar da kuke craving ta zama taku, na bar muku ita." Cikin wani irin kuka Asma ta buɗe baki za ta yi magana. Mom ta daka mata tsawa ta ce, "Bar min side ɗina kafin ranki ya ɓaci. Ke ɗin banza, ƙasƙantacciya irin ki. Wace ce ke Asma'u da za ki gwada min kin fi ni son Munir? Get out of my sight." Da sauri ta tashi tana neman faɗi. Ta bar wajen ta wuce. Ta fita ta koma ɗakin ta kwanta a gado sai kuka. Da asuba da Ramla ta farka a zaune ta ganta. Idanunta sun sintim. Da sauri ta ce, "Asmi, kin yi kuka ko?" Girgiza mata kai ta. Ramla ta ce, "Dalla ya isa. Ki daina. Mom za ta sauko. Ke da ba da ke ake faɗa ba, ke kika fi cin duka." Sai kawai ta wuce ta fita. But har cikin ranta ba ta son yadda mom ke ma yaranta wallahi. Baba na falo dukkan suka shiga gaida shi. Ya kalli Asmi ya ce, "Me ke miki ciwo yanzu?" A hankali ta ce, "Ba komai." Ya kalli Munir ya ce, "Kai fa?" Shi ma a hankali ya ce, "Ba komai." Baba ya ce, "Okay, ku je ku gaida mamanku, tana ciki." Dukansu gaba ɗaya suka wuce kicin. Mom na tsaye cikin kicin ɗin tana directing 'yan aiki. Duka suka shigo suna gaida ta. She answered dukansu banda Asmi da Munir. Ta ce, "Ramla, bring crate na egg from the store." Ramla ta ce, "To, Mom." Ta wuce store. A hankali Hamda ta ce, "Me zan yi, Mom?" Kamar ba da ita ake magana ba Mom ta ce, "Hannatu, sa ruwa a doyan nan. Wannan yayi kaɗan." A hankali Munir ya ce, "Mom, ki yi haƙuri." Kamar ba da ita suka yi magana ba. Mom ta ce, "Yauwa, ruwan yayi haka nan. Hannatu, ɗaura a kan wuta. Amma yaran nan tea kuma su yi sira." Ramla ta fito ta ijiye egg ɗin. Mom ta ce, "Za ki iya tafiya." Ta wuce ta tafi, su suna tsaye. Mom ta ci gaba da abin da ke gabanta kamar bata gansu ba. Kusan 10 min suna tsaye a wajen. Baba daga falo ya ce, "Asmi, Munir, ku zo nan." Juyawa suka yi suka fito daga ɗakin suka zo falo. Baba ya kalli Asmi ya ce, "Je ki sa kaya. I will take you to the hospital kafin na je aiki." Gyaɗa mai kai ta yi ta wuce. Baba ya miƙe ya wuce sama. Mom na tsaye a kicin ɗin. Wayan ta yi ƙara. Ta kalla. "Ki same ni a side naki." Ta karanta saƙon baba. A natse ta kalli Hannatu ta ce, "Ci gaba, ina zuwa." Ta Wuce sama falonta ta shiga ɗakinta. Baba baya ciki. Hakan ya sa ta wuce ɗakin shi da ke side nata. Ta buɗe ƙofar. Yana zaune a kan gadon shi. Ta maida ƙofa ta rufe a hankali ta ce, "Ina kwana, Alhaji?" Ran shi a masifan ɓaci. Ya nuna ta da hannu ya ce, "Salima, akan yaran nan ni da ke wallahi, wallahi za mu samu matsala. Zan saɓa miki sosai. Yarana su ne rayuwana, you know that. You know how much I love yarana. Why? Akan me zaki dinga azabtar da su? Munir namiji ne, yana da those manly feature in him. It's not proper ki dinga dukansa a gaban ƙannensa. He's not a child, he's 20 years. Akwai another ways na hukunta yaro, not by beating, ba da duka ba. Me yasa kin cika saurin hannu? Kin ga taban da kika ma Asma a jiki? Me yake damun ki, Salima? Me yasa kin cika zafi? For God's sake, Asmi is a girl. Aure za ta yi, gidan wani za ta. Haka kike so a ganta da tabo a baya? Me amfanin kalar wannan zuciyar taki? Kowa ya san ki da masifa. Yaran gidan nan babu wanda baya tsoron ki. Ki kiyaye mini yara, ki kiyaye su wallahi. Wallahi duk ran da kika ƙara ɗaga hannu kika daki ko Asma ko Munir, Allah sai kin ga tsananin ɓacin raina wallahi kuwa. Idan sun miki laifi, ki ba su punishment. Munir za ki iya sa shi share compound, ya wanke all cars na gidan nan. I will not talk. Ba zan yi magana ba. Asma ma you can give her any punishment. Duk ran da kika ƙara taɓa su zan saɓa miki, Salima." Baba ya yi maganan da ƙarfi. Kallon shi mom ta yi duk da ranta ɓaci. Amma sai a hankali ta ce, "Uhum, Alhaji kenan. Stay out of this place. Ba ruwanka da yadda zan hukunta yarana. Kuma wallahi sai sun ji a jikinsu. Especially Asmi da ta ja da authority ɗina." Baba na mata wani kallo ya ce, "I can lay down my life for yarana. Especially Asmi. Ki yi kuskuren ƙara taɓa min yara ki ga." Ya juya ya fice fu don ran shi ya ɓaci. Jiya ma saboda kar ya yi abin da zai yi nadama daga baya ne ya sa bai zo ba. Mom ta bi shi da kallo yana fitowa a falo ya ga yaran ya wuce. Fuskan shi a haɗe ya shiga mota. Direba ya ja su. Ko wani awa ba su ɓata ba suka dawo gida. Ya ce, "Munir, shirya ka tafi school." Gyaɗa Baba kai ya wuce ɗakin shi. Baba ya kalli Asmi da ta gama zuru-zuru ya ce, "Je ki kwanta ki huta." Gyaɗa mai kai ta tashi ta wuce. Sai da ya jira Munir ya fito sannan suka fice tare. Asmi na shiga ɗaki kawai ta sami gefen gado ta kwanta. Ramla ta kalle ta duk jikinta ya yi wani iri ta ce, "Na kawo miki abinci?" Girgiza mata kai Asmi ta yi. Ramla ta yi shiru tana kallon ta. Ba ta furta maganan nan a fili ba saboda tsoro. Wata anya mom ce ta haifi yaran nan, especially Asmi. Mom treat the girl kamar wata abokiyar faɗanta, 'yar adawanta. Asmi na tsoro mamanta har cikin kayan cikinta. She just want to understand something. Why is mom like this? Menene abin so a ‘yarka ta dinga tsoronka kamar ta ga mala'ika? She too small to understand me? Ko akwai wani abu ne? Me yasa mom ta tsana Asmi? Wallahi da ita ne amma ke mata abin da mom ke ma Asmi, da tuni ta gudu ta bar gidan nan. Dan ajiyan zuciya kawai ta farza, sai ta zauna a hankali gefen Asmi. Hannunta ta kai ta dafa kafaɗunta. Murya can ƙasa ta ce, "Asmi." Ɗago kanta Asmi ta yi ta kalli Ramla. Sai kawai ta fashe da kuka. Ta kifa kanta a ƙirjin Ramla ta ce, "Ya Ramla, I'm a bad daughter. I hurt my mom. Bai kamata na tsaya ina ta sauraron abin da Munir yake faɗa ba game da mom ba. A good daughter bai kamata ta tsaya and listen to any magana ko kalamai marasa kyau akan mahaifiyarta ba. And na dinga tare Munir da za ta dake shi. I did not even know why I did it. Kawai ya bani tausayi ne. Ban san me yasa ne haka ba. Ban so ta dake shi ne. Da mom ta daki Munir gwara ta dake ni. He said all he said out of anger. Ya faɗa ne da a cikin fushi. Amma Munir is a good boy. He always care for me. He shares everything he has with me." A hankali Ramla ta ce, "Ko ni ne ba zan so a daki Munir ba. Stop caring haka nan. Mom za ta haƙura, ya isa. You are hurting yourself, Asmi." Ajiyan zuciya kawai take. Ita kaɗai ta san yadda take ji a zuciyanta. Maganganun mom sun zauna a ranta. Waye ita da za ta ja da authority mamanta? Was she trying to show mom ta fi ta son Munir bayan mom ne ta haife shi?
She is feeling so bad and guilty. A haka baccin da bata yi last night ba ya kwashe ta a jikin Ramla. Ramla ta kwantar da ita, she is feeling very bad. Even though suna da different mothers, but suna son junansu regardless. Sai sa ma baba ke haɗa yaransa waje ɗaya su kwana, kuma kusa da ɗakin shi. Tashi ta yi a hankali ta fito daga ɗakin ta wuce ɗakin Ammi. Ta buɗe ƙofa. Amma na zaune a falonta, wani wa'azi take bi a Sunna TV. Ramla ta shigo, hakan ya sa ta kalle ta da sauri ta mai da ƙofar ta wuce wajen Ammi. Ta zauna kusa da ita dab, sai kuma ta yi shiru. Amma ta ce, "Menene? Me ya faru?" Kamar ba za ta yi magana ba. Ta kasa riƙewa, murya can ƙasa ta ce, "Ammi, me yasa mom ba ta son yaranta, musamman Asmi, kamar yadda ke kike sona?" Tsare ta Amma ta yi da idanu ta ce, "Idan gulma ya kawo ki, tashi ki bar min ɗaki." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi Ammi, Asma tausayi take bani sosai. Ammi, kin ga ke baki ɗakin mu, baki kwana tare da mu. I used to see what she going through kullum. Amma idan mom ta ɓata manya-manyan file ɗin nan nasu na kotu, idan yarinyar ta zo ba ta iya ba, ko ba ta gama abin da mom ta sa ta ba, kamar za ta zare, kamar za ta haukace. Wani zubin har zawo take yi, wallahi kamar za ta yi hauka. Ammi, all of us za mu yi bacci banda ita, saboda she's trying to read duka abin da mamanta ta sata. Sai sa most of them sai na tashi na bar ɗakin. Sai na tashi na bar ɗakin. 'Cause idan ina kallon ta, zuciya na breaking yake. What kind of mother is mom, Ammi? Why is she making her daughter to through so much pain?" And Asmi can react saboda she feels abin da mom ke mata is okay and is normal. Ammi ba ta da lokacin kanta saboda mom, kanta ba kitso saboda mom. Time ɗin da za ta zauna ta kula da kanta ta kasa saboda tunanin file ɗin mom. What kind of mother is mom? Eh, Ammi? Murmushi Amma ta yi ta ce, "The best mother, but my worst approach. Allah ya kyauta, ki bana son maganan, ba ruwanki. Ki cire idanunki a kansu. Yanda nake yi da ke da su Yusra, ba dole ne sai mom ta yi haka da nata yaran ba. So mind your business." Hawaye ne ya taru a idanun Ramla. A hankali ta ce, "Ammi, please ki gaya wa baba azaban da Asmi is going through all, 'cause bai sani ba. Ammi, the worst part is Asmi cannot even show cewa she's sad. Wallahi ban taɓa ganin sad youngin kamar Asmi ba. Waya babu any social media sai WhatsApp. Waya babu any contact sai na sisters nata da 'yan gidanmu. Firin ƙwaya ɗaya mom ta hana ta, ba saurayi. School mom ta kasa ta tsare. Ita ke kai yarinya ta dawo da ita. Ammi, wallahi I hate mo." Wani kallo da Amma ta mata isa ta kasa ƙarasa magana. Amma ta ce, "Tashi ki fita daga ɗakina." A hankali ta miƙe ta fice daga ɗakin. Wajen 11 Asmi ta farka, gently ta tashi zaune. Har zazzaɓi zazzaɓi take ji. Bathroom nasu ta wuce ta haɗa ruwan zafi sosai. Ta yi wanka. Ta juya tana kallon bayanta ta madubi. Ta shaida ta ko'ina sun yi ja abinka da farin fata. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta fito ta zauna gaban madubi. Ta ɗauki mai ta fara shafawa. Tana cikin shafa man ta ji wayan tana ringing. Har mantawa take tana da waya. Da sauri ta juyo akan gadon. Ta ga wayan, hakan ya sa ta tashi a hankali. Ta sa hannu ta ɗauki wayan. Tana kallon namba. Sabuwa. Ganin sabon namba ne sai ta ƙi ɗauka. Ana ta kiranta. Can wayan ya sake ringing. Tana ɗagawa ta ga mom. Da sauri ta ɗauka, ƙirjinta na bugawa sosai. A hankali ta ce, "Mom." Sai kili mom ta ce, "Kin zama kurma ne? Are you blind da baki ga ana ta kiranki a waya ba? Pause ne, call him back kuyi magana." Yana wa mom kai tayi kamar tana gabanta ta ce, "To." Mom ta katse wayan, dialing number ta yi ba. Har ya katse ba a ɗaga ba. Sai number ya kira ta ba. A hankali ta ɗaga ta ce, "Hello. Mom ta ce na kira ka." Shiru aka yi kamar ba mutum a ɗaya ɓangaren. Hakan ya sa Asma ta ce, "Hello." Cikin wani husky voice ya ce, "Da mom bata ce ki kira ba, da ba za ki kira ba." A hankali ta ce, "Eh." A natse ya ce, "Why?" A hankali ta ce, "Sabida mom forbid me from talking to kowa banda my family." Ɗan murmushi Fawaz ya yi, muryar ta bala'in daɗi. Ya ɗan murmusa ya ce, "Ai ni ma yanzu I'm part of the family since I'm going to be your husband." Hakan Asmi ta ji gabanta ya faɗi dum.
Ta kasa magana. Kawai tunaninta ya tsaya cak. To masu saurare.